Gidan da ba Abba.
Ko ba tare ne ko ta shiga makota ne.
Mai gida.
Akwai Abba.
Mai gida, me zan gani haka?
Makarantu ma akwai.
A ina ka je ka sato ma mutane akuyan nan da ranar Allah, mai gida?
Akwai Abba. Ofis ofis.
Mai gida, da kai nake yi, mai gida. Kullum fa ina maka nasihan nan akan rayuwar duniyar nan yar haƙuri ce. Kowa fa haƙuri yake da rayuwar duniyar nan.
Uwar gida, ni fa akuyan nan fa ba zuwa ne da je na sato ta ba. Kin san me ya faru? Akuyan nan Sharu Malam ne yanzu ya bani akuyan nan. Kuma Alhaji Isa Wais ya ce in je in karɓi raguna na guda biyu. Da Alhaji Awwal Anyayo shi ma zan karɓo rago guda ɗaya. Domin ɗan uwana da ya raɗa wa ɗana suna bana nan, na yi balaguro, canja sunan ɗan za a yi.
Canza sunan ɗan za a yi kamar yaya, mai gida?
Ƙwarai ma kuwa.
To menene aibin sa sunan yaron nan?
To ni sunan da aka sa wa ɗana, ni bai mun ba, ba za a sa wa sunan ɗana ba mai ci da addini wanda yake kwakwashe dukiya al'umma. Ko ina an siyar haka ake yi.
Riga ta shirya.
Mai gida, menene hikiman sa sunan da kake so ka sa yanzu?
Ni yanzu sunan da nake so a sa sunan Abba Gida Gida za a samu.
Mace mai kamar maza gidan Abba.
Abba Gida Gida.
Ƙwarai ma kuwa.
To me haka yake nufi?
Ai abin da ake nufi da Abba Gida Gida, shi sunan Abba Gida Gida suna ne wanda yake ba da jari ga mata. Mutum ne wanda yake taimakon al'umma, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai riƙon al'umma, mutum ne wanda zai kori harkar shaye-shaye a jihar Kano. Sace-sace zai kau a jihar Kano, zaman banza zai kau, za a samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki. Za a ringa